Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ma'abota kallon tashar Bakandamiya hasken al'umma. Sunana Fatima Hassan, nake farin cikin kasancewa tare da ku a wannan shiri na labaru da dumi su a wannan lokacin. A daidai wannan lokacin da ya samu fara da ƙasar Kamaru, inda kamfanin Kamwata mai samar da ruwan amfani na yau da kullum a ƙasar Kamaru ya sanar da cewa za a samu katsewar ruwa a birnin Duwala, babban birnin kasuwanci na ƙasar, a wasu unguwanni da dama saboda aikin layin wutar lantarki na kamfanin ruwan Jafuma a ranar Alhamis 10 ga watan Yuli. Unguwannin kuwa sun hada da unguwar Jafuma, Yasa, Nyala, Gakfasi, unguwar Makepe, unguwar Feka Katos da kuma unguwar Bunamusaji. Har ila yau dai za mu kasance a ƙasar Kamaru, yayin da a daidai lokacin da zaɓen shugaban ƙasa ke kunno kai a Kamaru, akwai tarin ayoyin tambaya da kuma cece kuce tsakanin al'umman ƙasar, a daidai lokacin da mutane ke tunanin cewa shugaba mai ci a yanzu, wato Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 40 yana mulki, shin zai tsaya a takara ko kuwa, duk da rarrabuwar kawuna da ake ci gaba da samu. A makon da ya gabata dai shugaban ƙasar ta dandalin sada zumunta ya gargaɗi masu neman tada zaune tsaye. A ɗaya ɓangaren kuwa, jam'iyyar Social Democratic Front ita ma tana iya ƙoƙarinta, inda kuwa ta kasance jam'iyyar adawa ɗaya tilo a tarihin ƙasar da ta dagula wa masu siyasa tunani. A yanzu kuma fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa sun bayyana AGC a makon da ya gabata a matsayin sabon dandalin haɗin gwiwa domin ƙalubalantar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC a zaɓen 2027 mai zuwa. Tuni wasu manyan jigajigai da magoya bayan jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyun adawa suka fara komawa sabuwar jam'iyyar adawa ta haɗakar a ƙasar Najeriya. Har ila yau muna ƙasar Najeriya, inda akalla mutane 40 aka kashe daga cikin ƙungiyoyin 'yan banga na ƙauyuka a wani kwanton ɓauna da kuma hare-hare da suka faru a jihar Filato da ke tsakiyar ƙasar Najeriya, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta Red Cross da kuma mazauna yankin suka bayyana. Shekaru da dama dai waɗannan 'yan bindiga sun ƙara kaimi wajen kai hare-hare a yankunan karkara na arewa maso yamma da kuma tsakiyar ƙasar Najeriya. A yanzu kuwa masu ƙwacen waya da aka fi sani da 'yan One Chance sun kashe wata mata da ake kira da Frida Arnold, wata ma'aikaciyar ofishin jakadancin ƙasar Ghana da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Bayanai sun nuna cewa matar, wacce daga bisani ta mutu a asibitin ƙasa da ke Abuja, ta hau motar da ake zargin ta masu ƙwacen ce bisa rashin sani. Wata majiya daga jami'an tsaro ta shaida cewa matar ta hau motar ne daga marabar otal ɗin Transport inda ta fito. A cikin wata sanarwa daga ofishin gwamnatin ƙasar Libya ta fitar, ta ce ministocin cikin gida na ƙasar Italiya, Girka da kuma kwamishinan tarayyar Turai Magnus Brunner sun kasance waɗanda ba a maraba da su a ƙasar a yanzu, kuma sun ce sun shigo ne ba bisa ka'ida ba a yankin da ke ƙarƙashin ikonsu. Hukumomin na Turai sun ce hakan ya saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da kuma keta dokokin cikin gida. A yanzu kuma za mu leƙa can ƙasar Senegal, inda shekaru 15 kenan da ƙaddamar da wata doka da nufin inganta rayuwar nakasassu da kuma shigar da su cikin dukkan ɓangarori da kuma abin da ya shafi inganta rayuwarsu a cikin al'umma. Hakan ya sa ƙungiyoyin masu fafutukar nakasassu ta ƙasar yin kira ga gwamnati da su magance jinkirin aiwatar da wannan doka da aka amince da ita tun ba yau ba domin inganta musu rayuwa a kowane fanni. Sai kuma can ƙasar Kenya, inda za mu je mu yi duba da 'yan kasuwa da kuma masu shaguna a ƙasar, inda musamman a babban birnin ƙasar ta Nairobi sun kasance cikin wani yanayi biyo bayan mummunar zanga-zangar da wasu matasa suka gudanar a jiya Litinin, bayan sun koka kan cin hanci da kuma karɓar rashawa da kuma rashin shugabanci a ƙasar mai kyau. A cewar shugaban hukumar kare hakkin bil'adama, mutane 10 ne suka rasa rayukansu a arangamar da aka yi tsakanin jami'an tsaro da kuma masu zanga-zangar, kuma barnar ba iya nan ta tsaya ba, an lalata bankuna, asibitoci da kuma shaguna da dama na talakawa. A yanzu kuma za mu leƙa can a ƙasar shugaban ƙasar Faransa, inda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da taimakawa Ukraine, yayin da yake cewa ƙasashen Turai ba za su taɓa juya mata baya ba a yaƙin da take gwabzawa da Rasha, wadda aka kwashe shekaru ana yi. Ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi gaban Majalisar Dokokin Birtaniya a ziyarar aiki da ta kwanaki da ya kai na uku a ƙasar.
Madalla, a ƙarshen labaru da ɗumi su kenan a daidai wannan lokacin. Ni Fatima Hassan da na kawo muku nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku ci gaba da bibiyar Bakandamiya Hasken Al'umma domin sanin halin da duniya take ciki.